Jarabar duniya. A cikin ƙauyen Tsaunin Ganye, wani matashi mai suna Saminu ya kasance daga cikin waɗanda ake gani a matsayin masu ƙwazo da hangen nesa. Duk da haka, Saminu yana da wata halayya da ke jawo masa matsala: son zuciya da kwaɗayin abin duniya. Ya yi imanin cewa duk wanda ya kasance mai arziki shi ne mai farin ciki a rayuwa, kuma wannan ra'ayi ya sa ya kasance mai sha'awar duk wani abu da zai kawo masa dukiya cikin sauri ba tare da la'akari da halas ko haram ba. Saminu yakan tsaya a bakin gonar mahaifinsa yana kallon yadda wasu masu hali a ƙauyen ke wucewa da dawakan hawa, kayan ado masu tsada da kaya masu launuka masu kyau. Duk lokacin da ya ga waɗannan alamu na arziki, sai zuciyarsa ta cika da burin zama ɗaya daga cikinsu. Ya ce a cikin zuciyarsa, "Me zai hana ni zama kamar su? Me zai hana ni in ma fi su?" Saminu ya rasa natsuwa idan ya ga wasu suna samun abin duniya, yana jin cewa dole ne ya nemo hanyoyin da za su ba shi irin wannan rayuwar da yake muradi. Duk da yake yana aiki tuƙuru, hakan bai ishe shi ba, yana neman wani abu mai saurin kawo riba. Motsa zuciyar Saminu. Wata rana Saminu yana cikin shago yana hira da wani tsohon abokinsa mai suna Bello, wanda ya dawo daga birni. Bello ya bayyana masa yadda yake samun dukiya cikin sauri ta hanyar shiga harkoki daban-daban, wasu kuma suna cike da rashin gaskiya. Bello ya ce da shi, "Saminu, rayuwa tana buƙatar ɗan dabara. Idan har kana son samun abin duniya, dole ka daina jira har sai ka gaji da aiki. Ka kama hanyar da za ta kawo maka riba cikin lokaci ƙanƙani." Wannan magana ta sanya Saminu cikin zurfin tunani. A cikin zuciyarsa ya fara ganin cewa ko da kuwa hanya ba ta dace ba, ya kamata ya nemi abin da zai sa shi ya kasance kamar waɗanda yake gani a ƙauyen. Daidaiton zuciyar mahaifinsa da burin Saminu. Mahaifin Saminu, Alhaji Dikko, shi ne wanda ya sha fama wajen koya wa ɗansa muhimmancin gaskiya da amana. Sau da yawa yana gaya masa cewa, "Saminu, duniya tana da kyau, amma kada ka bari ta rinjaye ka. Dukiya tana da muhimmanci, amma gaskiya ita ce ginshiƙin farin ciki." Duk da haka, Saminu bai fahimci wannan shawara ba. Ya ɗauka cewa mahaifinsa baya fahimtar yadda ake neman ci gaba da gaggawa a wannan zamani. A cikin zuciyarsa yakan ce, "Baba yana magana ne kamar rayuwa tana da sauƙi, amma zan nuna masa cewa zan iya cimma wani abu fiye da abin da ya yi." Bayan tattaunawarsa da Bello, Saminu ya fara yanke shawarar cewa zai bi kowace hanya don samun abin da zai ba shi farin ciki. Yana tsaye a bakin gonar mahaifinsa wata rana, yana kallon rana tana faɗuwa, sai ya ce cikin zuciyarsa, "Dole in nemi hanyar da za ta canza rayuwata. Duk abin da zai kai ni ga arziki zan yi." Daga wannan lokacin Saminu ya fara tafiya cikin wata hanya mai cike da jaraba da ƙalubale. Baya jin cewa wannan shawara za ta iya shafar dangantakarsa da mutane ko kuma ta kawo masa matsala mai girma nan gaba. Bayan shawarar da Saminu ya ɗauka ta neman dukiya ta kowace hanya, ya fara bin hanyoyin da ba su dace ba don cimma burinsa. Duk da cewa zuciyarsa tana da kyakkyawar manufa na samun arziki da ciyar da kansa gaba, son abin duniya ya fara rinjayar shi, yana mai mantawa da illar rashin gaskiya. Saminu ya shiga harka mai cike da tambaya. Wata rana Saminu ya samu kira daga Bello, wanda ya gaya masa cewa akwai wata dama mai girma a birni. Bello ya ce, "Saminu, Idan ka zo birni, za ka ga yadda mutane ke samun arziki cikin lokaci kaɗan, amma dole ne ka kasance mai ƙarfin hali domin samun nasara. Bayan tattaunawa mai tsawo, Bello ya bayyana wa Saminu cewa hanyar da za su bi tana da saurin riba, amma tana buƙatar yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Duk da cewa zuciyar Saminu ta yi ɗan ɗarɗar a farkon maganar, amma sha'awar abin duniya ta rinjaye shi. Ya amsa da cewa, "Bello, na shirya, ko me zai faru, zan tabbatar da na cimma burina." Zuwan Saminu birni. A cikin 'yan kwanaki, Saminu ya tattara ƙananan kayansa ya bar ƙauyen ba tare da ya sanar da mahaifinsa ba. Lokacin da ya isa birni, ya ji mamaki da yadda rayuwar birni ta bambanta da ƙauyensu. Ya ga manyan gine-gine, motocin alfarma da mutane masu shigar arziki. A cikin zuciyarsa ya ce, "Wannan ita ce rayuwar da nake muradi. Ba zan koma ƙauye ba sai na samu nasara." Bello ya tarbe shi tare da nuna masa wani aiki da zai yi wanda zai fara kawo masa kuɗi cikin gaggawa. Wannan aikin ya haɗa da kawo kayan fasa ƙwauri daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Duk da cewa Saminu ya fara jin tsoro game da wannan aiki, amma sha'awar dukiya ta sa ya amince. Saminu ya fara shiga wannan harkar, yana tura kayan da bai ma san ainihin menene ba. Duk lokacin da ya samu riba mai yawa, sai zuciyarsa ta ji daɗi har ya fara sayan kaya masu tsada da nuna arziki. Lokacin da ya kai wa mahaifinsa ziyara a ƙauye, ya sha mamaki da yadda Saminu ya canja yana ɗauke da kaya masu tsada. "Saminu," mahaifinsa ya ce, "daga ina kake samun duk wannan arziki cikin ɗan lokaci kaɗan?" Saminu ya murmushi ya ce, "Baba, rayuwa tana canzawa. Dole ne mutum ya yi amfani da damarsa don samun abin duniya." Amma mahaifinsa, wanda yake da kyakkyawan hangen nesa, ya lura cewa akwai wani abu mara kyau game da wannan dukiya. Ya ce, "Ka kula, Saminu, kada ka bari abin duniya ya jefa ka cikin matsala. Gaskiya ita ce ginshiƙin farin ciki." Duk da gargaɗin mahaifinsa, Saminu ya ci gaba da tsunduma cikin harkar Bello. Yana samun dukiya mai yawa, amma duk da haka ya fara rasa natsuwa. Duk lokacin da ya zauna shi kaɗai, zuciyarsa tana masa tambayoyi: Shin wannan dukiya ta halas ce? Me zai faru idan mutane suka gano gaskiyar abin da nake yi? Amma duk da damuwar zuciyarsa, Saminu ya ci gaba da ƙarfafa kansa da cewa babu abin da zai faru idan ya kiyaye sirrinsa. Farkon matsaloli. A cikin wannan lokacin, wata matsala ta fara kunno kai a harkar Bello. Wasu daga cikin abokan hulɗarsu sun fara yin shakku game da mutuncin kayan da suke turawa. Wannan ya jawo hankalin wasu jami'an tsaro waɗanda suka fara gudanar da bincike kan harkar. Bello ya kira Saminu ya ce masa, "Saminu, dole mu yi hankali daga yanzu. Wasu mutane sun fara lura da abin da muke yi." Saminu ya ji tsoro, amma bai nuna hakan ba. A zuciyarsa ya fara jin cewa abubuwan da ya shiga sun wuce tunaninsa. Amma duk da haka ya kasa dainawa saboda ya saba da rayuwar dukiya da walwala. Bayan watanni da Saminu ya tsunduma cikin harkar Bello, rayuwarsa ta fara ɗaukar sabon salo mai ban tsoro. Duk da cewa ya samu dukiya da abubuwan jin daɗin duniya, zuciyarsa ta fara rasa natsuwa. Matsalolin da suka faru a harkar sun fara bayyana ƙalubalen da ya shiga, kuma hakan ya sa shi tunanin shin dukiyar da yake samu ta cancanci wahalar da yake sha? Alamar farkon matsala. Wata rana, yayin da Saminu ke zaune a gidansa mai kyau da ya saya a birni, ya samu labarin cewa wasu daga cikin abokan Bello sun shiga hannun hukuma saboda binciken da ake yi kan harkarsu. Wannan labari ya sa zuciyarsa ta yi wani nauyi, amma Bello ya kira shi Domin kwantar masa da hankali. "Saminu," Bello ya ce, "kada ka damu, wannan abu ba zai kai inda muke ba, ka ci gaba da aikinka kamar yadda ka saba." Duk da wannan bayanin, zuciyar Saminu ta kasa samun kwanciyar hankali. Ya fara jin tsoron abin da zai iya faruwa idan gaskiyar harkar ta fito fili. Yayin da yake ƙoƙarin nutsuwa, Saminu ya lura da cewa baya iya bacci da daddare. Yakan zauna a cikin babban falonsa yana kallo cikin duhu tare da jin tsoro na abin da zai iya faruwa. A cikin zuciyarsa yana tambayar kansa, "Shin wannan rayuwa ce da nake muradi? Me yasa dukiyar nan bata kawo min farin ciki ba?" Kullum da ya fita, yana jin kamar mutane suna kallon shi tare da zargin wani abu. Wannan tunani ya fara shafar dangantakarsa da wasu daga cikin abokansa, waɗanda suka lura cewa halayensa sun fara canjawa. Bayan wata 2, Bello ya bayyana wani sabon aiki da zai kawo musu riba mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan aikin ya haɗa da safarar wani abu mai muhimmanci daga wata ƙasa zuwa wata. Amma Bello ya ce wa Saminu cewa aikin yana da haɗari. "Saminu," Bello ya ce, "idan muka yi wannan aiki, ba za mu sake damuwa da komai ba. Zai kawo mana riba da za mu iya rayuwa da ita har abada." Saminu ya yi shiru yana tunanin abin da Bello ya faɗa. Duk da cewa zuciyarsa tana ƙyara masa yin hattara, amma sha'awarsa ta rinjaye shi. Ya amince ya shiga wannan sabon aikin tare da cewa, "Bello, zan yi wannan aikin, amma dole ka tabbatar da cewa ba za a gano mu ba." Yayin da suke tsaka da shirin wannan aiki, wani daga cikin abokan Bello ya fitar da wani bayani ga hukuma. Wannan ya jawo hankalin jami'an tsaro waɗanda suka fara bin diddigin harkarsu. Bello bai san cewa sirrinsu ya fara bayyana ba, amma Saminu ya lura da wasu alamu na haɗari. Wata rana, yayin da Saminu ke cikin mota yana kan hanyarsa zuwa wurin taro da Bello, ya lura da wata motar da ke binsa daga nesa. Wannan ya ƙara wa zuciyarsa tsoro, ya kuma fahimci cewa lamarin ya fara dagulewa. Canjin halin abokai. A cikin wannan lokaci, wasu daga cikin abokan Bello sun fara rabuwa da shi, suna jin tsoron abin da zai iya faruwa. Wannan ya bar Bello da Saminu cikin hali na rashin tabbacin makomarsu. Bello ya ce wa Saminu wata rana, "Saminu, wannan ba lokacin tsoro ba ne. Dole mu kasance masu ƙarfin hali har sai mun kammala wannan aiki." Amma Saminu ya fara jin cewa wannan ba hanya ce mai kyau ba. Yana tunanin yadda ya fara wannan tafiya da burin samun farin ciki, amma yanzu yana jin cewa dukiyar da ya samu ba ta da amfani idan zuciyarsa tana cike da damuwa. Tattaunawa da mahaifi. Bayan wasu 'yan makonni, Saminu ya samu damar komawa ƙauyen domin ya huta daga wannan matsin lamba. Lokacin da ya isa gida, mahaifinsa Alhaji Dikko ya lura da canjin da ya faru a halayensa. Alhaji Dikko ya zauna tare da shi ya ce, "Saminu, ka dubi rayuwarka, ka tambayi kanka, shin dukiyar da ka samu tana baka farin ciki ko ko tana jefa ka cikin damuwa?" Saminu ya yi shiru yana kallon mahaifinsa da idanu masu cike da damuwa. A zuciyarsa ya fara jin cewa gaskiyar mahaifinsa tana shirin bayyana gare shi. "Baba, akwai wani abu da nake ƙoƙarin cimmawa, amma ba na jin cewa ina kan hanya mai kyau." Alhaji Dikko ya ce da shi, "Ka sani Saminu, duniya tana iya jarraba mutum, amma duk wanda ya dogara da gaskiya shi ne zai yi nasara ta gaskiya." Bayan dawowar Saminu daga ƙauyen, ya ci gaba da shiga harkokin Bello, amma zuciyarsa ta fara yin nauyi sosai. Matsalolin da ya tsinci kansa a ciki sun fara nuna cewa ba dukiyar duniya ce za ta kawo masa farin ciki ba. Shirin babban aiki.
Bello ya shirya babban aiki wanda ya ce zai zama hanya ta ƙarshe don samun riba mai yawa. Wannan aiki yana buƙatar Saminu safarar wasu kaya daga wata ƙasa zuwa wata, tare da tsallaka iyaka ba tare da izini ba. Duk da cewa Saminu ya lura da hatsarin wannan aiki, sha'awarsa ta rinjaye shi. "Saminu," Bello ya ce, "idan muka yi wannan, rayuwarmu za ta canja har abada. Wannan ita ce damar da muke jira." Duk da cewa zuciyar Saminu tana yi masa tambayoyi, amma ya amince saboda tsoron rasa dukiyar da ya tara. Lokacin da suka fara wannan aiki, lamarin ya fara samun matsala. Bayan sun tura kayan zuwa inda aka nufa, jami'an tsaro sun kama wani abokinsu tare da gano wani ɓangare na sirrin harkarsu. Wannan ya jawo bincike sosai kan harkar Bello, wanda ya tilasta wa Saminu shiga wani yanayi na tsananin damuwa. "Bello, me za mu yi idan suka gano mu?" Saminu ya tambaya cikin tsoro. Bello ya ce, "Saminu, kada ka bari tsoro ya rinjaye ka. Za mu iya shawo kan wannan matsalar." Amma zuciyar Saminu ta kasa samun kwanciyar hankali. Duk lokacin da ya fita daga gida, yana jin kamar mutane suna kallonsa da shakku. Wannan ya sa ya fara zama shi kaɗai a cikin gidansa mai girma, yana tsoron abin da zai iya faruwa. Jami'an tsaro sun fara bincike. Jami'an tsaro sun fara bincike sosai kan harkar Bello, har suka gano sunan Saminu a cikin jerin mutanen da ake zargi. Wannan ya sa suka fara nemansa. A cikin wannan yanayi, Saminu ya tsinci kansa cikin tsananin tsoro, yana jin cewa lokaci ya ƙure masa. Wata rana, yayin da yake tsaka da shirin barin birni don ɓuya, ya sami labarin cewa Bello ya kama hanya ya gudu zuwa wata ƙasa, ya bar sauran abokan nasa cikin wahala. Wannan labari ya girgiza Saminu sosai, yana mai cewa, "Yanzu na gane cewa Bello ba amini ba ne, ya bar mu cikin matsala." Bayan kwana 2, jami'an tsaro sun samu damar kama Saminu a gidansa. Lokacin da suka zo, bai yi yunƙurin guduwa ba, ya zauna a falonsa yana kallon kayan alfarma da ya tara, sannan ya furta wa kansa, "Wannan shi ne ƙarshen burin da ya jefa ni cikin jaraba. Dukiyar nan ba ta cancanci wannan ba." Yayin da aka kama shi, mutanen da suka san shi a ƙauyensu sun ji mamakin yadda ya tsunduma cikin harkar da bata dace ba. Alhaji Dikko, mahaifinsa, ya samu labarin abin da ya faru, ya ce cikin takaici, "Na yi ƙoƙari na koya masa muhimmancin gaskiya, amma bai saurare ni ba. Ina fata zai gyara kansa daga wannan darasi." Rayuwa a gidan yari. Saminu ya shafe watanni a gidan yari yana tunanin yadda burinsa na neman dukiya ya lalata rayuwarsa. A wannan lokaci ya samu damar tunani mai zurfi game da rayuwarsa da matakin da ya ɗauka. Wata rana ya zauna tare da wani tsoho a gidan yari wanda ya ba shi shawara mai ƙarfi. "Duniya tana da kyau, amma idan ka bari jarabarta ta rinjaye ka, za ka rasa farin ciki. Lokaci bai ƙure maka ba, ka gyara rayuwarka idan ka samu dama." Wannan magana ta shiga zuciyar Saminu sosai, ya fara jin cewa ya kamata ya gyara halinsa idan har ya samu damar fita daga wannan hali. Bayan watanni, an sallami Saminu daga gidan yari saboda halin kirki da ya nuna. Lokacin da ya koma ƙauyensu, ya sami mahaifinsa yana jiransa. Alhaji Dikko ya rungume shi ya ce, "Saminu, na yi maka addu'a cewa za ka gane kuskurenka kuma ka dawo kan hanya." Saminu ya kuka yana mai cewa, "Baba, na fahimci cewa duniya tana iya jarraba mutum, amma gaskiya ita ce ginshiƙin farin ciki. Na yi nadama kan duk abin da na aikata." Bayan dawowar Saminu daga gidan yari, rayuwarsa ta shiga wani sabon mataki. Duk da tsananin nadama da yake ji, ya fahimci cewa lokaci bai ƙure masa ba don gyara abin da ya lalace. Amma duk da haka, dole ne ya fuskanci wasu ƙalubale na yarda daga mutanen ƙauyen da kuma sake gina martabarsa.
Yayin da Saminu ya koma ƙauyen Tsaunin Ganye, mutanen ƙauyen sun nuna masa bambancin halayya. Wasu sun yi wa dawowarsa maraba, yayin da wasu suka guje shi saboda labarinsa na baya. Wannan halin ya sa Saminu jin cewa ya kamata ya amfani da wannan damar don sake gina rayuwarsa. Wata rana yana zaune a harabar gidan mahaifinsa, yana kallon gonar da mahaifinsa ke aiki a ciki. Ya kalli Alhaji Dikko yana mai cewa, "Baba, ina jin cewa lokaci ya yi da zan gyara rayuwata kuma na gina wani abu mai kyau daga baya." Mahaifinsa ya yi murmushi sannan ya ce, "Saminu, gyara rayuwa yana farawa da yarda a zuciya cewa za ka iya. Fara daga yanzu, ka bar abubuwan da suka gabata su zama darasi." Saminu ya nemi gafara daga mutanen ƙauyen. Bayan wata ɗaya da dawowarsa, Saminu ya shirya wani taro inda ya gayyaci dattawa da matasa na ƙauyen. A cikin taron ya bayyana nadamarsa game da abubuwan da ya aikata a baya. Ya ce, "Ina neman gafararku saboda halayen da suka jawo wa ƙauyen nan kunya. Na fahimci cewa duniya tana da jaraba, amma yanzu na koyi darasin cewa gaskiya ita ce ginshiƙin farin ciki." Dattawan ƙauyen sun yi shiru na ɗan lokaci, sannan wani daga cikinsu ya ce, "Saminu, ka nuna ƙarfin hali ta hanyar yarda da kuskurenka. Muna maka maraba idan har za ka kasance mai gaskiya da kyakkyawan hali." Farawa da aikin gona. Bayan wannan taro, Saminu ya fara aiki a gonar mahaifinsa, yana amfani da ƙwarewarsa don haɓaka aikin noma. Duk da cewa ya saba da rayuwar birni da dukiya mai yawa, ya koyi cewa aikin gona yana ba shi natsuwa da farin ciki. Wata rana yana cikin gonar, ya yi hira da Fatima, wata matashiyar ƙawarsa wacce ta kasance tana lura da halayensa tun yana matashi. Ta ce, "Saminu, na yi mamaki da yadda ka fara canza halinka. Kana tunanin za ka iya ci gaba da wannan sauyi?" Saminu ya yi murmushi ya ce, "Fatima, na koyi cewa farin ciki baya cikin dukiya ko alfarma, yana cikin samun gaskiya da yin aiki da zuciya mai kyau." Jagoranci a ƙungiyar matasan ƙauyen. Lokacin da Saminu ya ci gaba da nuna kyakkyawan hali, matasan ƙauyen sun fara ganin shi a matsayin abin koyi. Sun neme shi da ya zama jagora a ƙungiyar matasa, inda zai koya musu darasin da ya koya daga jarabawarsa. A cikin wani taron ƙungiyar, ya yi musu jawabi yana cewa, "Ku guji son abin duniya da zai jefa ku cikin hatsari. Duk abin da kuke yi, ku tabbata kun tsaya kan gaskiya da amana. Duniya tana iya jarraba mutum, amma kada ku bari ta rufe muku ido." Matasan sun yi farin ciki da irin hikimarsa, sun kuma yi masa alƙawarin cewa za su yi aiki da shawarar da ya ba su. Gyara dangantaka da mahaifinsa. Bayan wani lokaci, Saminu ya ƙara kusantar mahaifinsa, yana jin cewa ya kamata ya gyara duk abin da ya taɓa lalatawa a dangantakarsu. Wata rana ya zauna tare da mahaifinsa a ƙarƙashin wata babbar bishiya a gonarsu, sannan ya ce, "Baba, na gode maka saboda ka kasance mai haƙuri da ni duk lokacin da na yi kuskure. Zan tabbatar da cewa daga yanzu zan zama abin alfaharinka." Alhaji Dikko ya murmushi yana mai cewa, "Saminu, babu wanda baya yin kuskure a rayuwa, amma mai daraja shine wanda ya fahimci kuskurensa ya gyara shi. Ina alfahari da kai." Bayan wasu shekaru, labarin Saminu ya zama abin koyi ga mutanen ƙauyen da sauran ƙauyuka na kusa. A cikin wani taron al'umma, dattawan ƙauyen sun yabi halinsa mai kyau da yadda ya sauya rayuwarsa. Wani dattijo ya ce, "Saminu ya koya mana cewa farin ciki yana cikin zuciya mai gaskiya. Wannan darasi ba zai taɓa gushewa ba daga al'umma." Taron faɗakarwa a ƙauyen. Saminu ya shirya wani taron faɗakarwa ƙarƙashin babbar bishiyar da ke tsakiyar ƙauyen Tsaunin Ganye, inda dattawa, matasa da yara suka hallara.
A cikin wannan taro, ya ba da labarinsa cikin hikima da tausayi. "Na kasance mai burin abin duniya fiye da yadda ya dace. Na shiga cikin hanyoyin da suka jefa ni cikin wahala, amma daga ƙarshe na fahimci cewa gaskiya ita ce ginshiƙin rayuwa mai kyau," ya ce yana kallon mutanen da suke sauraron shi. Saminu ya bayyana yadda jarabar duniya ta hana shi kwanciyar hankali duk da dukiyar da ya samu, yana mai cewa duniya tana iya jaraba mutum, amma duk wanda ya tsaya kan gaskiya da adalci shi ne zai samu farin ciki na gaskiya. A cikin wannan taro, Saminu ya sanar da kafa wata ƙungiya mai suna Zaman Lafiya da Gaskiya, wacce za ta taimaka wa matasa su guji jarabar duniya da neman abin duniya ba tare da tunanin gaskiya ba. Ya ce wannan ƙungiya za ta kasance wurin da za mu koya wa junanmu darasin zaman lafiya, haɗin kai da gaskiya. Duk wani matashi da ke buƙatar shawara zai iya zuwa nan. Matasan ƙauyen sun yi maraba da wannan shawara, suna ganin cewa wannan ƙungiya za ta zama wata hanya ta samun jagoranci mai kyau. Saminu ya fara ganin cewa farin ciki yana cikin taimakon wasu su guji kuskuren da ya yi. Wata rana ya zauna tare da mahaifinsa a ƙarƙashin wata bishiya yana mai cewa, "Baba, yanzu na gane abin da kake koya mini tun ina ƙarami. Gaskiya da kyakkyawar zuciya sun fi dukiya muhimmanci." Alhaji Dikko ya murmushi ya ce, "Saminu, na yi alfahari da kai. Darasin da ka koya ba wai kawai zai taimaka maka ba, amma zai zama abin koyi ga ƙarninmu nan gaba." Ƙarshen wannan labarin kenan. Kar ku manta da yin subscribe, like da share don samun ƙarin labarai masu daraja daga Kogin Hikaya. Muna fatan kun ji daɗin wannan labari, sannan kuma ku yi sharhi kan abin da kuka ɗauka a comment section a ƙasa. Sai mun haɗu a labari na gaba. Ku huta lafiya.